Assalamu alaikum. Mu bar wannan al'adar ta cewa sai ciwo ya kar mu, sai mun ji kowane irin sashe na jikinmu ya motsa sannan za mu nemi magani. Maganar gaskiya, wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyar da mutum zai ta magani ba zai samu sauƙi ba. Shi yasa wasu asibitocin ma suka ɗauki gaɓaran cewa daga ka zo musu magashiyar rai hannun Allah, sai ka ji sun ce maka a kai wani asibiti ko kuma a kai asibitin gwamnati. Za ku riƙa samun irin waɗannan a unguwanninku, a garuruwanku. Domin ciwo sun riga sun ga ya riga ya gama mutum raga-raga, ya riga ya gama kace-kace da mutum, sannan aka ɗauko shi ragob-ragob aka zo da shi. To la'alla wasu kamar asibitocin gwamnati za su karɓa ba yadda suka iya, amma private wasu ba wai dan ba za su iya ba da magani ko a'a, sun ga wani alamu sai su ce ku tafi guri kaza, ku tafi guri kaza. Abin da nake so in faɗakar da mu a nan, 'yan uwa, shine lafiyar nan ita ce abar da ba a siyanta da kuɗi. Lafiyar nan ita ce kai, ita ce ku, ita ce ni. A duk lokacin da aka rasa ta, shikenan babu kai. Duk wani abu da kake tunanin za ka yi ko za ku yi ko za ka amsa ko za a karɓa a wajenka, idan babu lafiya babu abin da ya kamata a yi. Ɗanɗanon abinci babu, kwanciya ma ba daɗi, bare uwa uba ibada. In kai mai son ibadan ne, ba yadda za ka yi. Sannan in ma kai fitsararren ne, ba fitsarar ba za ta yiwu ba. Abubuwa guda biyu na ba da su, zan ƙara ba da su. A riƙa dafa su ana amfani da su duk gida. Matar gida ta sha, mai gida ya sha, 'ya'yan gida su sha. Duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun mutane irin su typhoid, malaria, irin zazzaɓin cizon sauro, ciwon kai mai tsanani, yawan ciwon ciki, yaro ya ta damunka da ciwon ciki, baba ciki na na ciwo. Wani daga ya ci abinci, kun riga an danƙara ma yaran zaƙi da maiƙo, sai cikin ya riƙa ciwo. Daga sun ci abinci sai ciki ya kama murɗawa. Duk wasu cututtuka ƙanana da kusa-kusa, idan ana dafa waɗannan ganyayyaki guda biyu, wallahi za su yi sallama da gidanku, ba za su zauna a gidan ba insha Allah. Ya zamanto a ce kullum, kai in ba za a iya kullum ba, a ce duk bayan duk sati ɗaya za a dafa waɗannan ganyaye a sha da safe, a sha da yamma, sau biyu kawai a rana. A ce duk sati, duk juma'ar duniya, irin kamar yau a ce ranar juma'a, a dafa a sha da safe, a dafa a sha da yamma. Ganyen gwanda da ganyen gwaiba, ganyen gwanda da ganyen gwaiba, waɗannan sirrin da ke cikin waɗannan ganyayyaki yana da matuƙar yawa. Yadda za ku dafa, a samu ganyen gwanda falle ɗaya babba kamar yadda kuke gani, a gugutsura shi, sai a barbaɗa gishiri a wanke shi. Ganyen gwaiba a samu ƙwara 10, su ma a wawwanke su da gishiri, sai a haɗa guri guda, sai a zuba ruwa lita 4, lita 4, galan ɗaya kenan. Sai a dafa wannan ganye kamar minti 25 yana kan wuta. To in an dafa shi sai a tace, sai a ajiye. Duk gidan a sha, a ce a sha duk sati, na ce muku ba ma kullum ba. In Allah ya da duk wasu ƙananan cututtuka waɗanda suke damun ku, kullum asibiti an so Panadol, kullum asibiti an so Lomotil, Lomotil yake maganin ciwon cikin nan, kullum ku na hanyar asibiti. Insha Allah waɗannan ƙananan cututtuka za su yi sallama da gidanka da gidanku. Allah Ubangiji ya ba da ikon haɗawa.